Kuma abin da zan ce da ni tsakanin nawa da ambassador da shi zai wuce shine cewa wannan ainihin support da muka samu a hannun shi har ya riƙe wannan makamin ambassador a nan wurin, ya rada sake daraja da Najeriya da mutanenmu da mutanen Ghana. Har ma abin da President Muhammadu Buhari ya sa shi a nan wurin, wato shine envoy, babban representative namu a can nan wurin kasan Ghana, ya zo ya yi. Yanzu kuma zai koma gida ya je ya ba president labari yadda har ya yi ya tashar da mu a wannan zumunci da muke so mu samu tsakanin mu mutanen Najeriya da wannan mutanen mu a Ghana. Akwai wannan da mun san, mun dai san cewa wai mu duk mutane ɗaya ne. Akwai Hausawa nan, akwai Beribe kuma suna nan, akwai Nigerians da dama a nan, akwai mutanen Ghanaians ma da muke da su a can Nigeria, duk suna nasu ainihin trade. Akwai masu zuwa suna facani a can wurin, akwai masu zuwa Nigeria da suke zuwa nan su yi facani. In ba wannan problem da muka samu akan border dinmu, border closure ba, muna neman mu san daga nan wurin za a ci gaba da wannan zumunci da muke samu tsakaninmu da wannan ƙasar Ghana, don Najeriya na da abubuwan da za su iya su yi tare har ma su yi girma tare.
To, Your Excellency, yaushe kuma za mu duba irin sabon ambassador da President mu Muhammadu Buhari zai fidda mana?
To, yau da dama ba zan iya an ce koyi shi bane, don ambassador ya gama lokacin shi, dole ne ya koma Najeriya. Kuma daga can wurin za a fara process, akwai wata process da za a yi kamin ambassador, wani sabon ambassador a mai da shi nan. So ba zan iya ce mako ɗaya ba ko biyu, amma ina jin nan da dama ba zai daɗe sosai ba.
To, Ambassador, Your Excellency, menene magana ka ta ƙarshe zuwa ga mutanen Ghana da mutanen Najeriya?
Abin da zan ce shine cewa mu dukanmu mu don san dole mu zauna tare. Mu duka duk jini ɗaya ne, kuma mu 'yan uwa ne. Ina da 'yan uwa a nan, ina da 'yan uwa, su ma suna da 'yan uwa a Ghana. Tun da na zo Ghana, na san akwai Najeriya da dama da suka yi aure a nan, kuma akwai Ghanaians da suke Najeriya da dama, su ma suna ainihin aikinsu. So dole ne mu zauna tare, dole ne mu yarda da junanmu, kuma dole ne mu ba Allah girma akan wannan zumunci da muke nema har ta rayu.
Mun gode, Your Excellency.
Mun gode.
To, da kallo kana tare da Hausa Television, minista kenan daga Najeriya zuwa ga High Commission na Najeriya. Kana tare da tashar Hausa Television, muka kawo maka wannan shiri na biki da ake yi, za a raka babban High Commission ya gama serve a ƙasar Ghana, zai koma Najeriya. Minista ya ce mana nan kadan in Allah ya yarda, Presidentin Najeriya Muhammadu Buhari zai fidda wani sabon ambassador wanda zai zo ya ci gaba da wannan ambassadorial role daga Ghana. Kuma ya mana nasiha, ya ce mu zauna lafiya da mutanen Ghana da mutanen Najeriya, mu zauna lafiya saboda duniya ta samu ci gaba kuma duniya da kanta ta zauna lafiya. Muna kawo muku wannan shiri ne a gidan wannan ambassador da zai tafi, Ambassador Michael Abokwei a nan Accra, Ghana.
Hausa Television,